الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan wuri mai albarka, masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan birnin Bauchi. Yau 20 ga watan Ramadan na shekara ta 1445 ta hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 30 ga watan 3 shekara ta 2024 miladiya. Muna tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau da yardar Allah za mu karanta ayoyin ƙarshe na Suratun Ra'ad. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, abinda duk muka karanta Allah ya sa ya zama mai albarka da amfani a gare mu duniya da lahira. Abinda muka fahimta Allah ya sa mu yi aiki da shi, kuma Allah ya sa ya zama hujja gare mu ranar haɗuwa da Allah. Don haka ayoyi guda huɗu suka rage daga cikin wannan sura, kuma da yardar Allah yau za mu ɗauke su. Wa in ma nuriyannak.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ، فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum, to ko dai mu nuna maka wani sashi na abun da muke yi musu alkawarin narko da shi, aw natawaffayannaka, ko kuma mu karɓi ranka, fa inna ma alaikal balagh, to iyakan abun da yake kanka shine isar da sako, wa alaina hisab, hisabi kuma yana kanmu ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan duk abin da ya gani da abin da ya ji daga kafirai na inkarin saƙonsa da taurin kai wajen musun ayoyin Allah da kuma ƙalubale da suke yi masa na cewa ba za su yi imani da shi ba har sai ya zo musu da wata mu'ujiza a fili. Waɗannan abubuwa da suka riƙa yi abubuwa ne da suke fusata Allah, abubuwa ne da suke wahal da manzannin Allah. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da suke muna gani kuma muna ji, kuma za mu iya ɗaukan mataki a kai. Kar ka ɗauka mun rabkana ne. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Sannan Allah yana gaya masa cewa kar ya ɗauka wai Allah ya karya alkawarinsa ne a kansa cewa ba zai taimake shi ba. A'a, fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'dihi rusula inna Allah azizun dhuntiqam. Allah mabuwayi ne kuma Allah mai ɗaukan fansa ne. To amma yaushe zai ɗauki fansar? To shine Allah ya ce wa in ma nuriyannaka ba'd alladhi na'idu, idan muka ga dama, wannan in din shartiyya ce ma kuma za'ida ce, bi ma'ana in nuriyannaka, in muka ga dama za mu iya nuna maka, an gane ko, za mu iya nuna maka ba'd alladhi na'iduhum mina annakal wa al'iqab alaihim. Mun ga dama za mu iya nuna maka ranar ƙin dillanci a kansu ta hanyar a yi musu azaba, ko kuma Allah ya baka dama a kansu, kaga ka samu ka kama su.
Ka samu dama a kansu, ka ci su da yaƙi, ka ci galaba a kansu. In mun ga dama za mu iya nuna maka wannan a idonka ka gani. Aw natawaffayannaka, mun ga dama kuma za mu yi mu ɗauki ranka, sai a yi a bayanka. Amma nasara da Allah ya alkawari sai an ci, ko kana nan ko baka nan. Fa inna ma alaikal balagh, kar ka ɗauka wani abun a hannunka yake, kai naka ka isar da sako ne kawai, kuma ka isar, mu shaida ne akan ka isar. Wa alaina hisab, yin hisabi da yin hukunci kuma yana wurin mu ne. Kar ka shiga aikin mu ka gama naka aikin. Aikin da Allah ya dora maka shine ka isar da sako. In alaika illa al balagh wa ma ala rasul illa al balagul mubin. Abinda Allah ya dora wa manzo shine ya isar, kuma ana saukar yana isarwa. Allah madaukin sarki ya ce, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayk wa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata. Ka isar da abin da Allah ya saukar maka, idan baka yi ba to baka isar da saƙon Allah ba. To wannan abin da Allah ke ɗorawa Annabi sallallahu alaihi wasallam na aikin isar da sako, ya ce masa shine aikinsa. Amma waɗannan mutane a kama su akan laifinsu, wannan kuma yana hannun Allah. Idan Allah ya ga dama zai iya yi, in Allah ya ga dama kuma ba zai yi ba. Ba wanda zai sa shi dole. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Kuma dama ya faɗa a baya ya ce la mu'aqqiba li hukmihi. A gaba za mu ji shi, la mu'aqqiba li hukmihi. In Allah ya hukunci, ba wanda yake bibiyar hukuncin Allah ya ce ba daidai ba ne, ko ya warware ko ya gyara. Wa huwa sari'ul hisab. Don haka shine ma'anar wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'idu. Kai ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ji a ransa cewa zai samu nasara, amma kuma bai san yaushe ne nasarar ba. To shine Allah yake ƙara tabbatar da shi da cewa shi bai ta aikin da'awarsa kawai. Yaushe Allah zai kama su, wannan ba aikinsa ba ne. Yaushe Allah zai ba shi nasara, wannan ba aikinsa ba ne, wannan na Allah ne. Shi nasa shine ya isa. Shine ma'anar wa in ma nuriyannaka ba'd alladhina idu, ko mu yi musu tun daga yanzu, tun akan idonka. Shine abin nan, mu yi musu iqabi tun daga duniya, kamar yadda Allah madaukakin sarki zai ce lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce abin nan, Allah zai musu azaba a duniya, wala azabul akhirati ashaq, na lahira kuma ya fi tsanani. To irin wannan iqabin da Allah ya alkawari, Allah zai yi shi ne lokacin da yake so, kuma ba mai sa shi ba mai hana shi. Idan Allah ya ga dama sai ya yi da wuri, tun kana nan sai ka ga an ci nasara. Idan Allah ya ga dama kuma ba zai yi da wuri ba, sai bayan ka mutu. Ita nasara akan da'awa, akan kira zuwa ga Allah, akan tafarkin Allah, tana hannun Allah ne. Allah ne yake sa mata rana. Kuma Allah baya alakantar da nasara akan da'awarsa a hannun wani, yana hannunsa ne shi. To idan Allah ya ga dama sai ya sa nasarar ta zo a lokacin da mai ƙoƙarin yana da rai, wani kuma sai a sa sai bayan ya mutu ma kafin nasarar ta zo. Shine ma'anar auna tawaffayanna. Fa inna ma alaikal bala, kai naka shine ka isar da sako, wa alaina alhisab, mu kuma mu ne masu hisabi. Wannan yana daidai da faɗin Allah ta'ala, lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allah. Allah shi zai yi azaba, amma kai naka lasta alaihim bi musaitir, ba kai ba ne mai iko akan su na kasa su dole ko ka hana su dole. To wannan aya kamar da muka ji tana karantar da mu abubuwa. Na farko, tana karantar da mu cewa wato dukkan al'amari yana hannun Allah. Qul innal amra kullahu lillah. Yanka wannan na Allah ne. Wannan ya nuna mana musallama wa Allah, Allah shine mai cikan iko, kuma Allah ba a sa shi ba a hana shi. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. Kuma shine allazi yujiru wa la yujaru alaihi, shine fa'alun lima yurid. An fahimta ko? Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan mun so za mu nuna maka tabbacin alkawarinmu a kansu, na cewa za ka ci nasara a kansu. Lallai za ka ci nasara, saboda Allah ya riga alkawari, inna lanansuru rusulana wallazina amanu.
Wala yansuranna Allahu man yansuru wa inna jundana lahumul ghalibun innahum lahumul mansurun. To tunda Allah ya alkawarin wannan sai ya cika, amma yaushe? To Allah ba a sa masa ranar amsa buƙata, shine zai sa wa kansa rana, kuma shine zai yadda yake so. Musallama wa Allah, mu miƙa wuya gare shi, sannan mu roƙe shi akan abu in zai zo Allah ya tabbatar da muna da rabo a ciki. Amma ba dole ba ne, ba garanti ba ne in Allah ya zo yin abin da zai waye kana nan ko baka, ko kana nan ko baka nan za a yi komi. Wa in ma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum. Sannan wannan ya nuna cewa Allah sai ya cika alkawarin shi. Ya ce zai iya yi, zai iya yi a gaba, amma Allah ba zai saba alkawari ba, sai ya yi. Bambancin kawai shine ko a yi a gabanka ko ba a yi a gabanka ba. In an yi a gabanka ma dama ka san ba kai kai ba, shi yasa ya ce auna tawaffayannaka, ta yi mu kashe kama daga baya a yi. Ana fahimta? Abu na gaba da za mu fahimta a nan shine idan kana gyara a cikin al'umma, kana wa'azi, kana karantarwa, kar ka riƙa fushi, kar ka riƙa gaggawa, kar ka riƙa ganin kai har yanzu ba a yi kaza ba, kai har yanzu ba a yi, wannan ba naka ba ne. Wa amma samudu fa hadainahu fastahabbu al'ama 'ala al-huda fa akhadhatuhum sa'iqatu al'adab al-hun bima kanu yaksibun. Ga Yahud, ga Samudawa, Allah ya ce mun shiryar da su, amma shiriya irin ta karantarwa, amma ba su karɓa ba. Kowace al'umma Allah ya turo mata da wanda zai shirye da ita, amma sai Allah ya ga dama kafin karantarwar ta karɓu. Yanzu annabawa idan sun yi wa'azi, sun yi wa'azi ba a karɓo, sai su watsar su ce su kaman ba su ci nasara ba. Success baya nufi number, a'a, success yana nufi ka isar da aikin da Allah ya tura ka. Duk mai wa'azi ya zama wannan ya zama masa darasi da izina. Kar ka damu da cewa har yanzu ban samu na cimma, ni yanzu ban samu na gina masallaci ma, ni kaina na samu nawa ba, ni ban tara jama'a ba, ni wannan duk ba hannunka yake ba. Manufarka ita ce shin ka isar da saƙon Allah ɗaya, biyu, uku, an fahimta, shikenan. Amma Allah ya kai saƙon, saƙon ya yi tasiri a zuciya, wannan kuma ba naka ba ne, wannan aikin Allah ne. Sannan idan kana cikin da'awar kuma sai wani abu ya ɓata maka rai, to kar ka yi fushi da kanka, ka bar Allah ya ɗauki fushin, in zai ɗauki mataki ya ɗauka. Akan da'awa kwata-kwata duk wanda ya ce abin da aka yi masa ba daidai ba sai ya rama. An yi maka kai raddi, an yi maka kai faɗa, kai ta hayaniya kai da kanka akan abin da kai aka yi maka akan hanyar da'awa, to Allah Maɗaukakin sarki akan wannan ka saba da watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Duk wanda zai wa'azi sai yayi haƙuri. In kai wa'azi wani ya zage ka, kai wa'azi wani ya ci mutuncinka, kai wa'azi wani, duk wannan ka rabu da su, ka ci gaba da aikinka. Distractors ne wanda in ka ce za ka bi nasu to ba za ka taɓa gamawa ba, saboda kana gamawa da wannan wani ma ya fito da nasa salon, sai zama kullum raddi kake yi, kai kuma baka koyar da sabon abu ba. Sannan inda waɗansu ba sa fahimta akan wannan raddi, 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 matsalarsa a ciki shine yanzu ni da nake tsakanin da ku a nan ko a cikin nan garin, a cikin locality na, sai wani ya tsokane ni, sai na ce zan rama, sawa'un mutum ne ko ta hukuma ko ta ƙungiya ta yi mun abu, sai na zo zan rama. Alhali ina yi ana recording, mutanen da suke can waje su ba su ma san waɗannan suna yi ba. Idan na tashi ina magana akan shi, ina ƙara sa wannan ɗin yana shahara ne, kaga na taimake shi a madadin in taimaki wa'azin. Na biyu kuma shine idan na tashi ina ta magana akan wane da wane da wane, yaushe na gama da wane da waɗancan su ba su san da shi ba, ballantana saurari karatun da shi suka yi buƙata su ci. Sannan in mutum ya tashi zai wannan, ga littafi a gaban ka baka samu ka gama ba, kana ta raddi, sai ka gama shekarunka baka sauke littafi ko guda ɗaya ba. Sai ga an samu wani malami ya daɗe yana da'awa, amma ka ƙirga littattafan da ya ɗauka daga farko zuwa ƙarshe ya sauke su na sunna ya ƙare, sai ka rasa su. Amma yawan raddi ya ka samu akwai su sun fi 5,000. Kuskure ne sosai wannan. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce in kana wa'azi, wa'azinka ko dai mu nuna maka nasara ko kuma sai ka mutu kafin a samu nasara. Kar ka damu da kokawa da ƙarfi dole sai ka ci nasara. Ka riga ka ci nasara in dai ka yi wa'azi. Fa inna ma alaikal balag, naka kawai ka isar shine nasarar ka. Wa alaina hisab, wato hisabi da hukunci wannan kuma na Allah ne. Fa'ida ta gaba ita ce da Allah ya ce auna tawaffayannaka, ko mai karɓi ranka. Harkar addini ba ta tsayawa don wani ya mutu. Ba wani mutum a duniyar nan da al'amuran Allah suke tsayawa wai don saboda shi ya mutu ko yana da rai.
Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗansa Ibrahim Allah ya karɓi ransa, yana yaro ne ɗan wata 18, sai ya mutu. Sai mutane a gari suka yi ta magana, suka ce ikon Allah, yau saboda Ibrahim ya mutu an yi babban mutuwa har rana ta kisfe, an samu kisfewar rana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar ta maganar mutuwar ɗansa, sai fara wa'azi na aƙida. Ya ce kai mutane, inna shamsa wal qamara ayatan min ayatin lahi ta'ala. Rana da watan nan ayoyin Allah ne, aikin Allah suke yi. La yankasifani li mauti ahadin wala li hayati. Rana da wata ba sa kisfewa don wane an haife shi ko wane ya mutu. Ba wani mutum a duniya da ya isa rana ta tsaya ta yi masa hidima, tana hidimar Ubangiji ne. Ba wanda ya isa wata ta dishe wai saboda wane ya mutu. Ba wani abu a duniya nan da yake canzawa saboda wane ko wane. Allah ne yake gudanar da dukkan al'amura. Saboda haka don wane ya mutu ba zai sa wani abu ya tsaya ba na harkar Allah. Shi yasa Allah ya ce au na tawaffayannaka, ko mu kashe ka mu ɗauki ranka. Ana gaya wa manzon Allah ne fa sallallahu alaihi wasallam. Yanzu inda a ce idan wata shakhsiya, wani personality in ya mutu addini zai mutu, ai yanzu ya kamata addinin musulunci ya ƙare, saboda duk manyan sun tafi, ai duk manyan sun tafi. Amma namban da ake da ita a yanzu na adadin musulmi, a da akwai su? Yawan musuluntan da ake a yau ana yin irin sa a da? Da sai an je da takobi, yanzu ana buƙatar a yaƙi kowa? Ba yaƙan kowa, yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kuma ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya ce ana amanatul li ashabi, ni ne garkuwa ga sahabbaina, ya tafi. Ya ce wa sahabati wa ashabi amanatul li ummati, sahabbaina su ne garkuwa wa al'ummata, sun tafi. Tabi'ai sun tafi, tabi'u tabi'ina sun tafi. Alqurunul mufaddala wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alherin karni a duniya shine nawa, sai wanda suke bina, sai wanda suke, duk sun tafi. Babu al-a'immatul arba'a, babu wanda suka biyo bayan su. Walladhina tabauhum bi ihsan duk sun tafi, sai ɗan kaɗan ne. Amma addinin Allah kullum ci gaba yake yi, su kuma suna kwance a ƙarƙashin ƙasa. Au na tawaffayannaka, ashe don wani ya mutu addini ba zai taɓa tsayawa ba. Sanan da Allah ya ce au na tawaffayannaka, ka gane kai kuma mai son faɗa da addini, mai son kawo wato cikas, za a yi wa'azi kana so ka hana, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bulla a wuri kaza, a ta hayaniya da kai, ba za a yi da ba za a mana a nan ba, ba za a gina wannan masallacin ba, mu ba za a mana irin wannan a nan ba. Kana ta hayaniyar ka, auna tawaffayannaka, sai ka faɗi ka mutu, kuma a tattake ka akan kabarin ka, sai a yi abin da kake ne. Ba a taɓa yin mutum gawurtacce a duniya da zai ce ba a isa a yi ba kamar Fir'auna. Ya ce alaysa li mulku Misr, wannan garin ba nawa ba ne, ni ne za a kawo wannan? Wannan da ya zo ina inni akhafu an yubaddila dinakum, yana so ya canza muku addini ne, au an yuzhira fil ardi fasad, yana so ya kawo barna a nan garin, ba za mu yadda ba. Ya samu ƴan korensa, fastakhaffa qaumahu fa ata'u, ya rena musu hankali suka bi shi. Za ku yadda da wannan? A tazaru Musa wa qaumahu li yufsidu fil ardi wa yadhraka wa alihatak, suna ta zuga shi yana ta ji. Amma ƙarshe haka Allah ya dulmu yadda shi a ruwa, kuma Allah ya ce kam taraku, duk sun bar wannan duniyar, wa aurathnaha, sai muka kawo waɗancan da aka rena suka zo suka ci arzikin kuma suka gina addini a wurin. Yanzu ga Fir'aunan a can aka ce al-yawma nunajjika bi badanika, wannan gangan jikin da kake gashi kana kwance a nan, kana ji kana gani da gangan jikin naka bai tafi ba, amma ana ci gaba da harkoki kuma addinin Allah yana ci gaba. Don haka wani mutum ya tsaya ya ce wai shi bai isa ba, isa ba, ba a yi wane ne ba, auna tawaffayan naka, wala za ka tafi. Fa inna ma alaikal balagh. Wannan kuma fa'idar da take karantar da mu shine aikinka shine ka isar da sako. Idan ka isar za a karɓa ko ba za a karɓa ba, wannan kuma aikin Allah ne. Inda a ce kai kake zaɓen wa zai karɓa, da Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin kai ka samu da sai ya ba baffansa, amma ya bashi bai karɓa ba. Kuma Allah ya ce masa haka ba za ka haƙura ba, laisa alaika hudahu, ba kai za ka shirye da su ba, walakin Allah ya man yasha, Allah yana shirye da wanda ya so ne. Kowane al'amari yana hannun Allah ne.
Aqida ta Ahlus sunna ita ce ta ba wa Allah cikakken iko. In ba aqidar Ahlus sunna ba, ba wanda yake ba wa Allah cikakken iko 100% cewa lillahi al'amru jami'a, Allah ne mai al'amari duka. A'a, kowace aqida sai ta dan rage wa Allah, ta san mawa ne, su wane, su wane, oh, su wane ba suna da ƙarfi, suna da faɗa a jiya gaban Allah. Allah bai da mai faɗa a ji ko ɗaya, ko mutum ɗaya bai da mai faɗa a ji. Yana magana da manzan Allah ne fa sallallahu alaihi, ya ce masa ko dai a ci nasara akan idonka ko mu kashe ka daga baya a ci nasara. Akwai wani kuma da zaka kawo sunansa a nan? Duk abin da kaga ya faru a duniya, Allah ne ya yi shi, shi kaɗansa, ba mai taya shi. Bal lillahi al'amru jami'a, afalam yai'as alladhina amanu allahu yasha'u Allahu lahada nasa jami'a. Yanzu har yanzu masu imani ba su kai da za su nutsu su gane cewa in Allah ya so da duk duniya sun shiryu ba, amma bai ga daman haka ba. Don haka duk yadda ka yi, ba wanda zai shiryu sai Allah ya ga dama ya sa sunansa. In tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudhil. Mun fahimci wannan? Fa inna ma alaikal bala wa alaina hisab. Mu ne masu hisabi, hakika kuma Allah zai hisabi. Mu ja ta gaba.
أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab. Ce ko su karɓa ko kar su karɓa, in Allah ya ga dama zai baka nasara, nasara ko ta zo a idonka ko ta zo a bayanka. To sai Allah ya ce a gaya musu ba fa za su gagare Allah ba. Yanzu ba za su ɗauki izina da za ta nuna musu cewa nasarar nan ta kusa ba, su riƙa duba suna gani anna na'til arda, bi ma'ana anna na'ti ardahum, ƙasar su ko ardal kuffar, nanqusuha min atrafiha, ana ta cin nasara a ƙasashen su, gefen ƙasashen su an kama nan, can sun musulunta, nan sun karɓi da'awa, nan sun wane ne, nan kuma ma ya zama ya faɗi daga kan ƙarfinsu. Ba sa gani ƙarfinsu yana raguwa? Wannan abun ba zai sa su miƙa wuya tun da wuri ba. Akwai lokacin da za su rasa ƙarfi gaba ɗaya fa, kamar yadda aka yi a Fathu Makka. Wannan surar ai Makkiya ce, tun a Makka Allah yake ce musu ya kamata su yi la'akari da ni'imar da Allah ya musu. Anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihi. Mutanen garuruwan gefe gefe duk ana ta kakkama su, kuma za a fara kama kuma. To sai suka yi su yi imani. To shine Allah ya ce ya kamata su sani cewa ku kuna kin yin imani a nan, amma sauran yan gefen wurare fa suna ta karɓan imani. Da haka fa za su zo su kewaye ku a muku ƙawanya. Gara muku ku karɓi addini tun da wuri, kar ku bari addini ya zo ya sha kanku. Na'til arda nanqusuha min atrafiha kenan. Da yawa daga cikin magabata haka suka fassara wannan aya. Waɗansu malamai suka ce anna na'til arda nanqusuha min atrafiha shine wato ru'asa'ul kufr, manya-manyan kafirai suna ta mutuwa. Ba kwa gani wato wane kaza ya faɗi, wane kaza ya faɗi. In manya-manyan, in kafirci kake ji, ai akwai waɗanda suka fi irin a kufarukum khairun min ulaikum, kafiran ku sun fi waɗancan kafirci ne. Am lakum bara'atun fi zubur, ko ku kuna tsammani kun tsira ne a cikin littafi? Irin abin da aka musu za a muku, shine ma'anar na'til arda da muna ɗauki ɗaiɗai fa za mu zo kanku, wane ya mutu, wane ya mutu, ba za ku ɗauki izina ba. Wasu malamai suka ce ayar tana nufi wato manya-manyan malamai na addini su riƙa mutuwa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da wani babban malami, babban mutumin kirki ya mutu, to zai wahala a samu kuma madadinsa. Da haka ne kuma Allah ke ɗauke albarka a gari ta hanyar mutuwar manya-manyan mutane, manya-manyan malamai. To shine ma'anar na'til arda nanqusuha min atrafiha. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmi. Allah shine mai hukunci. La mu'aqqiba li hukmi ay la mughayyira wala radda wala mubtila li hukmillah. Ba wanda ya isa ya mai da hukuncin Allah ko ya bata, ko Allah ya ce kaza ya ce ba za a yi ba. Akwai wanda ya isa ya haka? Ba abin da Allah ya tashi yi wata rana aka yi zanga-zanga ko wasu masu ƙarfi suka ce ba zai yiwu ba, kuma ya zama ba a yi ba, Allah ya ce na janye. Allah ba a masa wannan.
Kowane mai mulki a duniya yakan iya sa ya ce zai yi kaza, in an zo an taru ya ji kunya, ya ce ya haƙura ya janye. Allah ne kaɗai a mulkin sa la mu'aqqiba li hukmihi. Allah bai taɓa yin hukunci kuma daga baya zo ya ce kai, tunda abubuwa sun yi yawa, an yi tsauri, na janye. Allah bai taɓa janye wani hukuncinsa ba. Shine la mu'aqqiba li hukmihi, ay la mughayyira li hukmihi, wa huwa sari'ul hisab. Kuma Allah shine mai gaggawan hukunci. Allah idan ya tashi yin hukuncinsa, yana yin sa a lokaci ɗaya zai ga yayi. Yana da haƙuri da zai yi ta ja, amma fa in ya tashi yi kuma a lokaci ɗaya zai iya ya gama. Inna rabbaka sari'ul iqab. In Allah ya tashi yin iqabi, a lokaci ɗaya zai yi. Wa innahu laghafurur rahim. Haka kuma hisabi na ƙididdiga. Yanzu a ce maka a ranar kiyama Allah zai magana da kowa. Idan na ce kowa, ina nufi kowa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbu. Kowane mutum ɗaya daga cikin ku sai yayi magana da Allah kai tsaye, laisa bainahu wa bainahu turjuma. Tsakaninka da Allah ba interpreter. Dan Allah ya faɗa sai wani bafaji ya ce maka kai, Allah yana magana, ya ce maka kaza, sai ka amsa, sai ya ce ya Ubangiji, gashi na ya ce kaza. A'a, Allah ne zai faɗa ka amsa. To kuma kowane mutum ɗaya sai Allah ya yi da shi, amma duk lokaci ɗaya Allah zai gama. Ta yaya zai yi? Allahu a'lam. Saboda wa inna rabbaka la sari'ul iqab, kuma shine ma'anan sari'ul hisab. Allah mai gaggawa hukunci. Yanzu za ga Allah ya gama. Allah yana iya yana magana da kai, yana magana da wancan, yana kuma duka a lokaci ɗaya ya gama magana da ku, kuma lokaci ɗaya hisabin ya gama. Shi Allah ba wai za a ce aikin ya taru, bari ga bari ku yi layi ana ta yin, an gama da wannan kai ka je ka jira sai zai da wannan. A'a, an fahimta? Wa huwa sari'ul hisab. Allah mai gaggawa yin hisabi ne. Wannan aya tana da fa'idoji. Babban fa'idar wannan aya shine fa'ida ta kimiyya. Akwai bincike da aka yi baya-bayan nan a kimiyyance wanda duniya ta gano a ilimin kimiyya cewa wannan duniyar tana raguwa ne, ba karuwa take ba. Da a tsammanin wasu theories na binciken da an ɗauka duniya tana karuwa ne, daga baya sai aka gano a'a, wannan duniyar shrinking take kuma ƙasa tana raguwa ne. Bayan an gama gano wannan ne sai malaman musulunci suka ce wannan abun da kuka gano akwai shi a Alƙur'ani, gashi nan a wannan aya. Awalam yarau, shin su ba sa gani, anna na'til arda, cewa muna zuwa wa ƙasa, nanqusuha min atrafiha, muna rage ta daga gefe gefenta. Wannan binciken ya nuna cewa daga kan lokacin da ɗan adam ya gano ƙasa zuwa yanzu, saboda ana gani wannan ƙasar yanzu ta yi 4.5 billion years wai, a cikin waɗannan shekarun ana gani yanzu ƙasa ta ragu da 10 to 20% na girmanta, tana ta shrinking, tana ta raguwa. To shine wasu malaman kimiyya da suka san addini suka ce wannan aya tana nuna wannan abun ne, amma wancan lokacin da yake ba wannan ilimin kimiyyar, shi yasa ba za su fassara ta da haka ba, sai su fassara ta da iya ilimin su. Suka ce yadda ake kama gari, a ci gari da yaƙi, a ci gari da wa'azi, wani ya ƙi yarda kuma yana ji yana gani ana ta musulunta, har 'ya'yansa ma wani ya ta faɗa da suna je shi bai yarda ba, sai a cikin gidansa a samu mai gemu da mai ɗan wando, ya yi iya da shi, zai danne shi ya yanka ne. To irin wannan sai suka ce shine ma'anan na'til arda nanqusuha min atrafiha, shine bujimin masu faɗa da sunna, bai yadda ba, ba za a yi kaza ba, sai abin ya fito ta gidansa. To sai aka ce fassarar kenan. To yanzu kuma sai aka gano cewa zahirin ayar ya fi kama da nuna wannan wato binciken na kimiyya da yake nuna cewa ƙasa tana raguwa. Abin da zai ƙara nuna maka isti'inasi da nutsuwa wajen imani da wannan Alƙur'ani, kamar yadda muka ce wannan sura tana da abubuwa da yawa na abubuwan mamaki na kimiyya, shine wannan binciken. A bincike na kimiyya, duk da na ce muku wannan abun kirdado ne, muna faɗan su don misali ne, ba su ne asalin fact ba. Asalin fact a Alƙur'ani shine abin da Alƙur'ani ya tabbatar wanda magabata suka faɗa. Amma waɗannan abubuwa na kimiyya muna faɗa ne saboda ƙara maka wato yarda da Alƙur'ani da ƙara maka nutsuwa a cikin babin liyatma inna qalbi, amma ba wai don kai imani da kimiyya ba. Imanin da ake da Alƙur'ani ake imani.
Sannan kuma har yanzu a cikin abubuwa na kimiyya akwai abubuwa na kurakurai waɗanda ɗan adam inda zai ci gaba da bincike zai zo ya gano cewa ko da yadda sun ce haka ne, in dai ba haka Alƙur'ani ya faɗa ba, to daga baya zai gane kuskure ne. Saboda galibin waɗannan abubuwa kirdado ne, ba wai zuwa aka yi aka gani ba. Za a zauna ne a yi kirdado, wani abun na'ura mai hango mai matso da nesa kusa, wani abun kuma ɗan adam ya yi tafiya ya je ya gani da kansa, inda kuma ɗan adam baya zuwa sai ya yi kirdado, sai ya ce to yanzu tunda na hango iya kaza, to ya nuna in ka wuce shi kuma akwai kaza. Amma duk ba wai zahiri ɗan adam zai iya ganin komi ba ne, ba zai iya ba. Ana fahimta? Ana kiyasin cewa a cikin shekaru na duniya da girman duniya, kamar ranar na gaya muku cewa har a yanzu a bincike na kimiyya ana gani cewa wannan duniyar, wannan earth, tana da faɗin 510 million square kilometers. A cikin wannan faɗin ne ake gani cewa yana zaizayewa, yana raguwa. Sannan ana gani cewa a cikin planet ɗinmu ma atmosphere ma tana raguwa, ba wai kawai zallan ƙasa ba, yanayinmu, abin da ke kewaye da mu, shi ma ana cire wani abu daga cikin nauyin wannan duniyar. Allah yana cire su, yana ragewa. Ina yake zuwa yake ajiyewa kafin lokacin tashin kiyama a ce duk gaba ɗaya a rushe? Wannan Allah shi ya sani. Ko su yan binciken kimiyya ba san ina waɗannan abubuwa suke tafiya ba, amma suna gani nauyin duniya yana raguwa. Ana gani cewa nauyin atmosphere duniyar da muke ciki a yanzu haka a kirdado na kimiyya ya kai 5 quadrillion tons. Ni ma ban san shi ba da Hausa. Ka san a boko in kuna ƙirga, in ka ce quadrillion shine abu mai zero 15. Idan ka ce, in ka sa zero ɗaya shine 10, in ka sa zero biyu shine 100, in ka sa zero uku shine 1000, haka ne? In ka sa zero shida shine million, in ka sa zero tara shine billion, in ka sa zero 12 shine trillion, in ka sa zero 15 shine quadrillion, in ka sa zero 18 shine quintillion. To wannan liyon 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 din sai aka ce 5 quadrillion tons shine ake ji nauyin atmosphere wannan duniyar. To amma ana gani kullum yana raguwa. Ana kiyasin cewa a kowace shekara ana samun abin da ya kai 90,000 kilograms yana watsewa. Suka ce aka zai ta yi, zai ta yi, yana ta shrinking har ya zama wayi gari ba komi. Amma suka ce za a daɗe ana, za a kai billions of years yana ta tafiya. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya gaya mana, ba a kimiyyance ba, alƙur'anance, cewa wannan duniyar za ta zauna har zuwa lokacin da Allah zai zo ya jijjiga ta, ba wai karewa za ta yi ba. Idza zulzilatil ardu zilzalaha, sama kuma za ta rushe, fa hiya yawma idin wahiya, ranar za ta zama mai sauƙi, ba ta da nauyi, sai ta rushe a ƙasa. Sannan taurari nan da kake ji da duk galaxy system za su faɗo ƙasa. An fahimta? Sannan duwatsu duk za su tashi, koguna kuma duk za su ƙone. Wa idal biharu fujjirat. Wannan shine abin da zai faru a ƙarshe. Amma kuma waɗannan abubuwa na duniya ba za su ƙare ba. Allah da ya gaya mana cewa idan wannan ma'anar ta dace da wannan bincike na kimiyya cewa wato peripheries of the earth is shrinking, kowane gefe-gefe na ƙasa yana zaizayewa, yana raguwa. Kuma za ka iya la'akari da wannan koda a yanayin yadda zamantakewa na duniya yake. Kai ka ce ƙasa nan tana ƙara matsewa ne ko tana ƙara dunkulewa? Bari ba ku misali. Lokacin da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake zaune a Madina, ai Madinan nan babban gari ne da unguwanni a cikin garin, haka ne? A ina ake makabarta? A cikin gari ko kuma a wajen gari? A wajen gari ake makabarta ai, ba tsakiyar gari ba. Kun tuna da inda masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a yanzu ko? Kun tuna da inda makabartar Baqi yake? Duk wanda ya je Madina, idan ka fita daga gaban masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ka je ta wajen daidai inda gidansa yake ko gidan kabarinsa, in ka ce za ka taka zuwa inda Baqi yake, ai dan taku ne wanda bai wuce nan da can ba, za ka je ka tsallaka sai ga ka shiga makabarta.
A da, a yadda faɗin abun yake, har Abu Sa'id yake faɗa a hadisi cewa saboda yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke daɗewa a sallah, ya ce za a tada sallah a zahar har ka je Baki, ka je ka yi alola, ka dawo ka samu raka'a ɗaya. Wai na nufin nisan abun. A yanzu kuma ba ko ina ba ne, wanda ya nuna cewa ƙasar tana ƙara matsewa ne. Misali na biyu da zan baku shine, in ka shiga makabartar, duk wanda Allah ya bashi dama ya je, ai kakan je ziyara a makabartar, za ka ga inda kaburburan sahabbai yake. A ɗan nan gaba da gaba da kai kaɗan sai ga kabarin Nana Fatima ko suna su sauran iyalan gida Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana wucewa can gaba kuma sai ka ga sauran kaburbura. Wannan ɗan iya inda kabarin yake, ana jin cewa ana tsammani an binne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sama da 100,000 a wurin. Yanzu wannan ɗan wurin ya kai a ce akwai mutum 100,000? Kuna fahimta? Amma in ka ji za ga ɗan wurin ɗan iya nan ne wanda ko kaɗai ba zai kai faɗin masallacin nan ba, amma ana gani an binne mutum sama da 100,000. Wannan ya nuna maka ƙasa tana matsewa. Misali na gaba da zan baku shine, idan ka shiga masallacin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, iya faɗin ƙoƙuwar masallacin na yanzu bayan da aka yi tausi a na 1994 na Malik Fahad, wanda yake da faɗin wato kilomita 4 in ka kewaye shi, wanda za ka iya tashi fa da kanka daga gaban liman ka je ƙarshe, daga wurin ka je nan ka je nan. Faɗin masallacin fa ya fi ƙarfin faɗin garin Madinan gaba ɗayansa lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake garin. Kuna fahimta? Wannan ya nuna maka cewa wato ƙasa tana matsewa. Sannan yanzu an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiya daga Makka, daga Madina zuwa Makka. Idan za ka yi tafiya, za ka yi tafiyan wajen kwana 10 ne suke yi, ko kwana 9. Wajen kwana 10 za ka yi daga Makka ka je Madina, daga Madina ka dawo Makka. Ai kwanakin baya an samu waɗansu Turawa da suka je suka ce su za su yi aikin hajji da umra da komi da komi a kafa, wanda suka taka daga Makka suka je Madina. Amma da suka tashi ba su kai waɗannan kwanakin ba. Kuna fahimta? Ba su kai waɗannan kwanakin ba. Wannan duk abin da zai nuna maka cewa da gaske ne cewa ƙasa tana shrinking. Wannan shi yake daɗa tabbatar maka da wannan binciken na kimiyya gaskiya ne, amma Alƙur'ani ne riga ya tabbatar da shi, ba kimiyya ce ta ci ba, Alƙur'ani ne ya ci. Awalam yarau, shin kafirai ba sa gani ne, anna na'til arda, cewa muna zakewa ƙasa, nanqusuha, muna tararrage ta, min atrafiha, daga gefanta. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmi, Allah yana hukunci babu mai warware hukuncinsa. Fa'ida ta gaba a nan ita ce, idan Allah ya hukunci ba wanda ya isa ya warware hukuncin Allah. In Allah ya ce za ka yi rashin lafiya, likitocin duniya nan su taru su ce kar ka yi, zai yiwu? In Allah ya ce a duniya za a yi annoba, duk wani plan da duk wani policy na duniya akwai abin da zai hana? Babu. Hukuncin Allah na abin da ya shafi alhukumul qadari, to ba wanda ya isa ya warware. Kana iya samun alhukumul shar'i, Allah ya hukunci sai ka ce kai ba za ka yi ba. Wannan hukunci shar'i ne, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Ashe za a iya samun wani ya ce shi ba zai yi ba. Amma hukuncin Allah kadari ba wanda ya isa Allah ya yanke kuma wani ya zo ya ce shi ba za a yi ba. Amma Allah ya ce a yi sallah, wani yana iya cewa shi ba zai yi ba. Wani yana iya sa, Allah yana iya sa hukunci cewa duk wanda ya abu kaza a masa kaza, shi kuma sai ya ce ba haka za a yi ba, a canza hukuncin Allah. Wanda ya sata kawai a ɗaure shi shekara 2, shikenan za ka iya wannan. Amma hukuncin Allah da ya shafi rayuwa ka ce wai za ka canza, wannan ba wanda ya isa. Shine ma'anar la mu'aqqiba li hukmi wa huwa sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi ne. Me Allah ya ce a gaba?
وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا.
Na'am.
يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار.
Na'am.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا.
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Allah ya maka albarka. Allah madaukakin sarki ya ce, wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi huwa sari'ul hisab wa qad makara alladhina min qablihim. Allah ce haƙiƙa waɗanda suka gabace su sun yi makirci. Falillahi al-makru jami'a. To amma dukkan kulle-kulle yana hannun Allah ne. Ya'lamu ma taksibu kullu nafs, shi ke sane da abinda kowace rai take aikatawa. Wa sayalamu al-kufaru liman uqbad dar, kuma da sannu kafirai za su san wane ne kyakkyawan makoma take gare shi. Wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala. Allah ya ce waɗanda suka kafirta suna cewa kai ba ɗan aiken Allah bane, ba wanda ya aike ka, kirkirawa kai da kanka kake cewa Allah ne ya aiko ka, ba wanda ya aiko ka. Qul, ka ce da su, kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Allah ya isa zama shaida tsakanina da ku cewa ni manzon sa ne. Ba Allah kaɗai ba ma, wa man indahu ilmul kitab, duk wanda yake da ilimin littafi ma ya san shaida ne cewa ni manzon Allah ne na gaskiya. To Allah madaukakin sarki ya ce wa qad makara alladhina min qablihim. In kaga yan yanzu suna makirci, to waɗanda suka gabata ma sun yi kafirci, ai sun yi makirci. Makirci abin da ake nufi da shi shine kulle kulle wa wani a lokacin da baya nan akan abin da zai cutar da shi, baya nan kuma bai sani ba, a shirya wani abu da za a yi masa da zai cutar da shi ko ya hana shi cimma wata manufarsa. Wannan shine makirci. Wannan shine ma'anar da zaka ji a ko ina Allah ce wa makaru makara wa makarna makara wa hum la yashkurun. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Wa qad makara alladhina min qablihim. Allah ya ce haƙiƙa waɗanda suka gabace su ma sun yi makirci. Kafirai su kullum a cikin makirci suke. Qad makara alladhina min qablihim fa ata Allahu bunyanahum min alqawa'id fa kharra alaihim as-saqfu min fawqihim. Waɗanda suka gabace su ma sun yi nasu makircin, sai Allah ya zo musu ta ƙasan su. Shine ma'anan fa atahumullahu min haythu lam yahtasib. Shine ma'anan wa makarna makaran wa hum la yashkurun. Shine ma'anan innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida. Idan Allah ya tashi yin nasa, Allah zai yi ne ta inda kai baka tsammani. To Allah ya ce waɗanda suka gabace su sun shirya makirci wa manzanni. In kaga kai ana shirya maka makirci, ba kanka aka fara ba. Su ma sun shirya makirci da yawa wa manzanni akan su kashe su, ko su wulaƙanta su, ko su zage su, ko su tozarta su, ko su hana su wa'azi. Duk abin da za a yi, ba wani abin da ba a taɓa yin irinsa a baya ba. Qad makara alladhina min qablihim falillahi al-makru jami'a. Allah ce dukkan makaru yana komawa ga Allah ne. Ma'anarsa shine dukkan wani shiri Allah madaukakin sarki yana ganin sa ne kawai, a hannunsa yake. Idan kayi ya ci nasara, Allah ne ya bada dama kafin ya ci nasara. Inda ba don Allah ya so ba, duk makircin da za a yi, walau sha rabbuka ma fa'alu. In Allah bai gana in Allah bai so ba, wanda ya isa yi. To kuma kai dan adam ma har kana da wani makircin da zaka yi da zaka ɓoye wa Allah? Ba wani abin da dan adam zai iya ya ɓoye wa Allah. Shine falillahi makru jami'a. Dukkan makaru yana komawa ga Allah ne. Allah ya san duk abin da ake yi, kuma zai iya yin abin da zai rusa wannan kuma ya rusa masu yin. Amma Allah in ya ga dama sai ya bar su, famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Sai Allah ya bar su su yi ta yi zuwa wani lokaci, su ci su ɗana, amma daga baya in Allah ya tashi kama su, sai Allah ya kama su kamun da ba a kubcewa. Ya'lamu ma taksibu kullu nafs. Allah madaukakin sarki shi yake sane da abin da kowace rai take aikatawa. Ba abin da mutum yake yi wanda yake ɓuya wa Allah, komai Allah yana gani. Wala tasabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Duk abin da kuke, Allah madaukakin sarki bai rafkana ba, yana gani yana sani. Ya'lamu ma taksibu kullu nafsin wa sayalamu al-kuffaru liman uqiba dar. Kafirai kuma da sannu za su sani wane ne yake da kyakkyawan makoma, wane ne wanda kyan ƙarshensa zai yi kyau. Dama ba girin girin ba ta yi mai, ba kyau ɗin yau ba kyau ɗin gobe. A yau kun ci nasara, kun yi makirci ma wannan annabin, kun yi makirci ma wannan mai wa'azin, kun yi makirci ma wannan. A'a, Allah ya ce su ci gaba, amma za a gane a ƙarshe wa zai ci nasara. Ƙarshe ai wal aqibatu lil muttaqin wal aqibatu lit taqwa ko? To shine Allah yake cewa liman uqubad dar, wane ne wanda yake da kyakkyawan makoma na ƙarshe. Wannan aya tana karantar da mu cewa duk makircin da yanzu za a yi, an yi irinsa a baya. Kad makara alladhina min qablihi, waɗanda suka gabata sun yi makirci, kuma wanda duk suka yi makirci a baya ba wanda ya taɓa yin makirci ya ci. Don haka kar ka yi tsammani na yanzu ma za su ci. Duk wanda yake makirci akan addini ya yi makircinsa, zai gama makircinsa kuma makircinsa zai dawo kansa. Shine ma'anar wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli, sai dai dawo kanka. Kuma ko da Allah zai sa an yi makircin, zai iya fadawa akan wanda aka yi masa, a yi maka tsafi ya hau kanka, a kai maka hari a dake ka, ko a maka illa ya same ka, wani ma har a kashe shi. Amma yana sa abun ya tsaya? Ba zai sa ya tsaya ba, sai Allah ya tada wani. Da Fir'auna ya tashi nasa shirya makircin, ka gane takaitaccen misali, ai babu wani wanda ya gawurta da in ya shirya makirci ka ce makircinsa zai aiki kamar wanda akwai ƙarfi na hannu, akwai ƙarfi na mulki, akwai ƙarfi na soja, akwai ƙarfi na dukiya, akwai ƙarfi na tattalin arziki, akwai kuma ƙarfi na zamani da isa. Babu kamar zamanin Fir'auna. Ma Fir'auna ya gama shiryawa lokacin da ya mafarki cewa za a haifi wani kuma zai zo ya ƙwace mulki a hannunsa, sai ya ce to ga makircin da zai shirya. Makirci shine sai ya tambayi bokan, an haife shi? Aka ce a ba haife shi ba, za a haife shi ne nan gaba. Sai ce to ba za a haife shi ba. Namiji ne ko mace? Aka ce namiji ne. Ce shikenan. Sai ce to daga kan yau ya ja layi, duk namijin an haife shi a garin nan a yanka shi. Yuzabbihu abna'ahum, duk ƴaƴansu aka yanka, wa yastahyi nisa'ahum, a bar ƴaƴa matan. Ba ya mu gani ba ƙarshen ta ta ina zai fito. Ana ta yanke yanke, ana ta yanke yanke, an yanka, an yanka, an yanka, yuzabbihuna, kullum yanka ake yi. Amma da Allah ya tashi, falillahi al-makru jami'a, sai Allah ce wannan yaron da zai abun fa a gidanka ma tuwon gidanka zai ci, kuma a gidanka za a bashi mama, kuma kai zaka biya albashin biyan sa maman, kai zaka biya albashin uwarsa ta zo gidanka a ɗauke ta aiki ta biya shi mama. Shikenan sai Allah ya shirya nasa, falillahi al-makru jami'a. Sai ce wannan yaro la ta khafi, karki ji tsoro, amma in kin ji tsoron fa in khifti alai fa alqihi fil yam, sashi a cikin ruwa. In an sa a ruwa kan na ce an kashe dan kenan. Kaga inda Allah yake nasa kenan. Je ki sashi a ruwa, kuma Allah ya sa muka ƙarfafa zuciyarta, rabatna ala qalbiha, saboda in ba haka ba uwa ba za ta je ta ɗauki ɗanta ta sa a ruwa ba. Sai ta jefa, ta ga kuma yaro yana ta tafiya bai abin nan ba, aka ce ki koma ke kin gama naki. Shikenan kuma sai yaron ya je can, faltaqatahu alu fir'auna. Da aka tashi tsintansa ba a bari wani talaka ya tsince shi ba, sai a gidan Fir'auna aka tsinci yaro. Liyakuna lahum aduwwan wa hazana. Allah ya ce sun ɗauko alaƙaƙai, kuma haka aka yi. Yayi mafarki, ashe a nan gida ba wata wahala, ana ta yanka yara. Shi ko wannan yaro yana zuwa, matan ta ce la taqtulu, kar a kashe mun wannan, asa an yanfa'ana, zai taimake mu, au nattakhidahu walada, ya zama ɗa ma, kai da ma baka da ɗa. Sai ya karɓa ya riƙe yaro, yana muzurai, amma haka ya riƙe yaron ba inda ya iya. Falillahi makru jami'a. Yaro ya zauna a gida a cikin gata, aka ce to wa zai bashi mama? A kawo matan garin nan, wanda duk Allah ya tsaga rabonta za ta ci arziki, ta zo ta reni dan gidan Fir'auna. Aka ta nemo mata, haramna alaihi almaradi'a min qabl, kowace mata ta zo, yaro ya ki karɓa. Sai mamansa ka ce aje a ɗauko shi, aje a ɗauko ta. Yarta ta leƙa ta ce hal adullukum ala ahli baitina, ko ni gida fa suna da kirki, yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun, za su kula muku da shi. Sai aka kawo. Allah ce faraja'naka ila ummika, sai muka dawo da kai wurin mamanka. Sai Fir'auna ya ce zo ki fara bashi mama. Ta fara bashi, aka ce je ki ma ki zauna da shi kawai ki riƙa kawo report. Ta ce to, ta je ta riƙe ɗanta, aka ce ardi'ihi, shayar da ɗanki a cikin nutsuwa. Falillahi al-makru jami'a. In Allah ya tashi fito maka, wallahi Allah zai fito ta inda baka tsammani. Dan adam din me? Dan adam din banza. Ubangiji wa makaru makaran wa makarna makaran. Yaro ya fara tashi kuma ya zama wa Fir'auna ciwon kai. Sai daga baya ne fa yaro ya girma, sai Fir'auna ya ce ab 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 ab, ashe abun haka za a yi? Kuma wallahi haka aka yi.
Ba a gushe ba yana magana, zan hora ka a menene, kai ka mana kaza, labista sinin menene fina menene abin nan, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, ka gudu ka bar gari ne, yanzu ka zo ka dawo. Ya ce a ina riga na dawo kenan, kuma wa'azi kan sai an yi. Fir'auna for the first time ya fara ganin wannan yaron da da ya tashi a gidansa, amma yanzu Fir'auna yana magana yana amsawa. Fir'auna yana ce masa inni la'azunnuka ya Musa mashura, shi kuma yana ce wa inni la'azunnuka ya Fir'aunu masbura. Ya ce ni ina ganin ka kai sirtacce ne, ya ce ni kuma ina ganin ka baka da rabo. A gani ya tambaye shi ya ce mishi wa ma rabbul alamin, wane ne ubangijin talikan, wane ne kaza? Shi kuma ya ce masa rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun. In kai kana da hankali. Shi ya ce wai inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun, wannan mahaukaci ne. Shi kuma ya ce in kuna da hankali to ga abin da za ku yi. Kaga yana rama magana, kuma dan gidansa ne. Kuma ƙarshe dai wannan Annabi Musa da shi aka yi faɗan ƙarshe, kuma haka Fir'auna ya kwanta dama, aka kashe shi, aka dulmuyar da shi, wa antum tanzurun, Annabi Musa da mutanensa suna gani. Haka Allah yake al'amarinsa. Kar ka yi wasa da al'amarin Allah. In Allah ya ce zai yi, wallahi sai ya yi. Shi ne falillahi al-makru jami'a ya'lamu ma taksibu kullu nafs wa sayalamu al-kuffaru liman uqibat dar. To sai Allah ya ce wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala. Kafirai suna cewa kai ba manzon Allah ba ne. Sai Allah ya ce a'a, qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Allah ya isa shaida. Ka ce musu ni shaida ne cewa kai manzon Allah. Anan ne al-Imam Sa'idi, Allah ya masa rahama, yake cewa Allah ya yi tsaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa shi manzonsa ne bil qawli wal fi'li wal iqrar. Allah ya faɗa kamar yadda nan yake faɗa, kul kafa, ka ce ni ne shaida cewa kai manzona ne. Sannan Allah ya yi da aikinsa, Allah kuma ya yi da iƙrarinsa, don Allah ya tabbatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manzonsa ne na gaskiya. Allah madaukakin sarki ya ce inna arsalnaka, lalle ni ne na aiko ka, shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Wannan duka Allah ne yake faɗa da kansa, ya ce wannan annabi na ne, ku yi imani da shi. Don haka wannan Allah ne yake shaida da kansa cewa wannan manzon Allah ne. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Sannan Allah ya tabbatar da aikinsa. A aikinsa shine yadda Allah ya taimake shi. Allah ya cika alkawarinsa. Inda ba don Allah ya tsaya masa ba zai iya duniya ta taru a kansa, amma Allah ya iya. Allah ce wallahu ya asimuka minan nas, Allah zai kare ka, ba wanda ya isa ya kashe ka sai kwananka ya kare. Kuma hakan aka yi, ba wani ai plot da aka yi a kashe shi da ba yi ba. An sa masa guba, an ka masa hari da makami akan a kashe, an ɗora abu a sama akan ana mitin a jawo dutse ya faɗo a kansa ya mutu. An aika da 'yan baranda da masu makami akan su bi shi, su bi cikin dare a kashe shi, kowa ya huta. Ba abin da ba a yi masa ba. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka, amma Allah ce wallahu ya'simuka, Allah zai kare ka. Wannan shine tabbatarwa Allah a aiki. Kuma Allah ce zan taimake ka. Allah ya taimake shi ko bai taimake shi ba? Allah ce idza jaa nasrullahi wal fath, idan taimakon Allah ya zo, zaka kana zaune a gida ana zuwa ana musulunta, ba sai ka je ba. An yi haka ko ba a yi ba? Kaga wannan shine taimakon, shine tabbatar da kafa billahi shahidan. Sannan Allah ta tabbatar da wannan ta hanyar ikrari, shine Allah ya ga wasu suna ya ce daidai kuke yi. Shi falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasruhu wa taba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Ku ci gaba da bin shi, na gaskiya ne. Duk waɗanda suke bin shi, Allah sai ya ce abin da kuke yi daidai ne, shi kuma abin da yake daidai ne. Wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim. Kuma Allah ce wa in tuti'uhu tatadu, in kun bi shi kuna shirye.
Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. In kun masa biyayya, kun bi ni ne. Wannan duk shaidar Allah ce a ikrari, wanda Allah ya ce da gaske ne ni na aiko ka. Allah ya taimake shi akan abin da ya faɗa, ya gaskata shi. Sannan kuma Allah, ku kuma in kun bi shi, ya ce kuna daidai. Wannan duka hanyoyi ne da Allah ya tabbatar da kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Haka kuma duk wanda yake da ilimi da littafi. Abdullahi ibn Abbas ya ce humul yahud wan nasara, Yahudawa da Nasara waɗanda suke karanta Alqur'ani, alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun wa idha yutla alaihim qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin. Allah ya ce waɗanda muka ba su littafi a baya suna yin imani da shi, sun san da gaske ne. Shi yasa Allah ya ce fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qabli. In kai kana kokonto akan wannan, je ka tambayi Ahlul kitabi, za su gaya maka da gaske ne cewa sun karanta shi. Yajidunahu maktuban indahum, sun ganshi a rubuce a cikin littafin su, fi taurati wal injil. To wannan shine wa man indahu ilmul kitab. Duk wanda yake da ilimi lalle zai tabbatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne. Wannan aya ya nuna duk wanda bai gaskata manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama jahili ne, laysa lahu ilmul kitab, bai da ilimi. In dai ilimin ka bai kai ka gane manzon Allah gaskiya ba ne, jahili ne kai, ba abin da ka sani. Sannan wannan ayar tana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama hujjar Allah ne. Shi yasa Allah ya ce kafa bihi shahidan baini wa bainakum, qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Allah ya isa shaida, Allah ne yake shaida wa manzansa cewa shi na gaskiya ne. Sannan wa yaqulu alladhina kafaru laysa mursala. Duk wanda ya ɗauka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba manzon Allah ba ne, wannan kafiri ne. Da wanda kuma ya ɗauki wani haƙƙi na manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba wa wani wanda ba manzan Allah ba, wannan ma kafiri ne. To wannan kaɗan daga cikin abin da lokaci zai ba mu dama mu faɗa kenan zuwa ƙarshen wannan sura. Allah Ubangiji ya albarkace mu cikin abin da muka ji, abin da muka fassara a cikinta na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka fassara na kuskure Allah ya yafe mana, abin da muka gane Allah ya sa mu yi aiki da shi. Da yardar Allah gobe kuma za mu tashi a suratu Ibrahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala ya fita daga memory na in sanar da zuwan ɗaya daga cikin manyan